Amira, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim.
San Zinatu ta dake ta, ya kuma ga kamar ɗan jini a fuskarta. Zai so ya duba ta ya haɗa da ba ta haƙuri don ba zai so Gwaggo ta taɓa sanin abin da Zinatun ta mata ba, duk da ko ta sani ƙarshenta ta ce ya saki Zinatun da ya daɗe da sakinta. A rufe yake tun jiya ta ciki aka kulle balle ya samu sufaya key ya buɗe. A falon Zinatu ya yi zamansa, yana ta tsaki. Da ya ga yacce ya yi ta fama da su Amra a kan su tashi su yi sallah, har ga Allah ba ya jin daɗin irin tarbiyyar da take ba su. A babu yacce zai yi ne, har hararo Amira yake a matsayin 'yar cikinsa, don har ga Allah ji yake yi da ma shi ya haife ta. Amra ya yi wa magana a kan ta haɗa musu kayan shayi, sai a lokacin ma suka gane Zinatun ba ta gidan. Sultana kuwa a lokacin kusan ita ce auta, ihu ta fara yi tana ita a kai ta wajen Zinatu. Sai da ya bibbige mata baki ta masa shiru. Wani irin sangarta ta yi wa yaran da kamar sai da ya sake ta yake ta gane abubuwan da take masa a baya. Ko kusa ko alama ba ya iya magana, don ba shi da zafi sam. Amma a ganin da yake yi wa yaran yanzu ba tarbiyyar da ta musu na ƙwarai. Wajen ƙarfe 10 ya ƙara komawa ɓangaren Shamsiyya, inda ya ga ta fito da akwatinta sanye da wani dogon hijabi, idonta a bala'in kumbure duk da ba fara ba ce ba. Habu jiki na rawa ya isa wajen Shamsiyya yana, "Ina za ki je da akwati Shamsiyya? Don Allah ka yi haƙuri ka sake ni, ba zan iya zama da matarka ba. Ka ga yacce ta kumbura min hannu, ka ga yacce ta yakushe min fuska daga kawo ni jiya-jiyan nan. Wallahi ba zan iya ba, gidanmu zan tafi." Shamsiyya ki yi haƙuri, ban san Zinatu za ta taɓa lafiyarki ba, da ban kai Gwaggo gida ba. So kike ki jawo min faɗa a wajen Gwaggo? Zinatun da kike ta tsoronta na sake ta Shamsiyya, don haka don Allah ki yi haƙuri ki maida akwatin nan. Ki zo ina so na yi miki magana kin ji? Habu ya ce yana karewa Shamsiyya kallo da ta sunkuyar da kai, don sai a yanzu ya ƙara ganin fuskarta sosai tana da kyanta daidai nata. Da ƙyar ya samu ta bi shi falon Zinatun. Tana ita dai ya rufa mata asiri ya maida Zinatu ɗakinta, kar ta zo ta mata wani muguntar. Su Amjad ya tara gaba ɗaya ya nuna musu Shamsiyya da kanta ke ƙasa. Ya fara magana yana, "Wannan ita ce sabuwar antinku, ina so ku ɗauke ta tamkar ummanku. Duk ranar da na ga kun mata ba daidai ba wallahi a ranar sai na zane ku. Dadi, ina mominmu take?" Amra ta ce tana kallon Shamsiyya. "Ummanku tana gida ba ta da lafiya, sai ta ji sauƙi za ta dawo." Amra, don haka kafin ta dawo ku riƙe antinku da hannu biyu. Ku girmama ta tamkar yacce za ku girmama ummanku. Abba, wannan ita ce matar da ka aura da Momi ke ba mu labarinta? Cewar Sultana da take kallon Shamsiyya tana hararta, don Zinatu ta ba su labarinta, ta kuma ce su rinƙa mata rashin kunya. Habu ɗauke kansa ya kamar bai ji mai ta ce masa ba, don ba zai so su gwada wani rashin tarbiyyar a gaban Shamsiyyar ba. Ya hau roƙon Shamsiyya a kan ga su Amra, ta ɗauke su tamkar 'ya'yan cikinta. Shamsiyya gyaɗa kanta kawai take yi, don yaran kansu wani irin harara suke mata da ke faɗar mata da gaba. A taƙaice a ranar Habu bai ko fita waje ba. Da kansa ya kwashe kayan Zinatun ya kai ɗayan fat ɗin da ke kulle, ɗauke da tarkacen komai nata. Don tun da Zinatun ba ta nan fat ɗinta ya kamata Shamsiyya ta zauna. Ya karanci tana da bala'in tarbiyya don duk abin da ya ce jiki na rawa take yi. Don duk da zuciyarsa ba daɗi sai da ya ci abincin da ya ɗauka ba zai iya ci ba, don har lokacin zuciyarsa cike take da damuwa. Kayan gadon Shamsiyya ya sa a ɗakin Zinatun. Duk wani abu nata sai da ya ɗauko ya dawo da shi fat ɗin Zinatun. Kujeru ne kawai bai ɗauko ba don ko sati ba a yi da canza kujerun falon Zinatun da yake ta iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya faranta mata. Sai ga shi wai Gwaggon ce abar zagi a wajenta. Bai kawo zai ƙara abincin da Shamsiyya ta yi ba sai ga shi ya ƙara sawa ta zubo masa wani. Don a rayuwarsa yana bala'in son abincin gargajiya. Zinatu kuwa ba ta taɓa wahalar da kanta wajen masa girkin gargajiya ba, don ta fi so tana miƙe a yi mata komai. Sosai yake iya ƙoƙarinsa wajen hana kansa tuna Zinatun da yake jin ta a can ƙasan zuciyarsa. Ya kasa manta zagin da ta yi wa Gwaggo. Shamsiyya kuwa ko kaɗan ta kasa sakin jikinta a fat ɗin Zinatun, don gani take yi kowanne lokaci za ta iya dawowa, don ta san dole ne ma Habu ya dawo da ita, don ba wanda bai san irin son da yake mata ba. Yaran kuwa ta san ganin idon babansu ya hana su mata rashin kunya, don Sultana da gangan ta rinƙa shigowa kicin ɗin tana watsar da abubuwa don ta yi magana. Ko da dare ya yi Shamsiyya ɗakin Zinatun ta shige da saurinta. Kafin ta fito daga wanka ta danna wa ƙofar makulli sai ganin Habu ta yi ya shigo da sallama. Da sauri ta saka hijabinta. Habu kuma da ya ɗan yi jim ya ji wani yam a jikinsa na ganinta da ɗaurin ƙirjin, kafin ta saka hijabin ya ɗauke kansa da sauri ya juya zai fita. Sai ganin Zinatu ya yi a bakin ƙofa tana kallonsa da jajayen idonta, kamar ƙirjinta zai faɗo. Habu, ka ce min ba ka son Shamsiyya.
Ina ga ban ga wajen da na ce na maida ki ɗakin ki ba, uban me kika zo nema? Wuraren asuba bacci ya sace ta, don kuka kawai take ga uban zazzaɓin da ya rufe ta. Jikinta da shatin bugun da Habun ya mata kawai take bi da kallo. Ta kasa yarda wai Habun da take tunanin ko shaye-shaye ba zai iya dukanta ba, ballantana wai har ya kai ga sakinta. Wai sai ga shi bayan duka sai da ya haɗa mata da saki a daren da aka kawo masa Shamsiyya. Da ganin da ta mata a yau ta matuƙar girgiza ta, duk da ba kuma wannan ya fi ɗaga mata hankali ba, sama da Shamsiyya da ya ce zai karɓi aurenta, sai dai idan Gwaggo ce ta ce ya sake ta, bayan duk ba haka ya mata alƙawari ba.
Ta san irin son da yake mata ba ya son ɓacin ranta. A sanin da ta masa ya fi son farin cikinta ma a kan na Gwaggo, shi ya sa ba ta kawo don ta ma zagi Gwaggo zai ji haushi ba. Haka ta rinƙa juyi tana hawaye har barci ya ɗauke ta. Wajen 8 ta tashi a firgice har da ihunta saboda mummunan mafarkin da ta yi, wai Habu ya maida Shamsiyya ɓangarenta kuma wai har ya taɓa ta. Tana tsoron mafarkinta ya tabbata, don ta gama sawa a ranta wani abu Gwaggo ta yi wa Habun. Idan har ba wani abu ta yi masa ba, ba yacce Habu zai iya mata abin da ya mata jiya. Idan ba Gwaggo ce ta masa wani abu ba to su Hanne ne suka masa wani abu, ƙila don su ƙuntata mata. Har gwara a ce wata aka samo masa da Shamsiyya da ta kasance ƙanwar Hanne matar Sule. Falo ta fito, jikinta na karkarwa, duk da 'yar aiki kawai ta gani a falon ba kowa, don da alama Hajiya Murjan ba da wuri suke tashi ba kuma mijinta na gari. Ido a rufe ta nufi hanyar ɗakin Hajiya Murjan, don ji take yi kamar ta zauce. Duk da mafarki ta yi gani take da gaske ne. Sai da Hajiya Murjan ta fito fuskar ta ɗauke da mamaki. Ta ɗan dawo hayyacinta don da ƙarfi ta rinƙa buga ɗakin kamar ita ce ta sa ta mafarkin. Zinatu, lafiya kuwa? Kuka Zinatu ta fashe da shi tana, "Ki yi haƙuri Murja, ba a natse nake ba. Don Allah ki taimaka min, ina neman rasa mijina. Yanzu tsakani da Allah da sassafe za ki zo kina buga min ƙofa. Idan kika tashi Alhaji fa? Saurin me kike yi? Ba ni na ce ki bar komai a hannuna zuwa anjima idan Alhaji ya fita ba? Yanzu wani abu zan iya yi miki da sassafen nan? Ni fa ba na son takura gaskiya, ba na son irin haka. Idan kin san matsa min za ki yi sai ki koma gida, idan na samu sarari zan neme ki na taimaka miki.
A'a don Allah Murja ki yi haƙuri, na kasa haƙuri ne don ba ki ga mummunan mafarkin da na yi ba. Zan iya mutuwa idan mafarkina ya tabbata. Ki koma ɗaki ki kwanta, zan shigo ɗakin ki wajen 11. Don wallahi sai 10 muke tashi. Ni lamarina ban son gaggawa gaskiya. To shi kenan Murja, na gode. Bari na koma ɗakin. Zinatu ta ce tana jin kamar ta shaƙe Murjan da take ganin wulaƙanci take mata. Yau banda tana neman taimako ai Murja ba ta isa ta wulaƙanta ta ba. Haka ta koma ɗakin. Idan ta kwanta sai ta tashi. Zagaye kawai take a ɗakin. Tana tuna mafarkin da ta yi, da ya kasa barin zuciyarta. Kallon agogo kawai take tana ganin lokacin kamar ba ya gudu. Sam don ta matsi Murjan ta shigo ta faɗa mata irin taimakon da za ta yi mata, don da a ce za ta samu ne da yanzu ma ta koma gidanta, don ba za ta taɓa iya barin Shamsiyya ta mallake mata gida tana ji tana gani ba. Kafin 11n ma ta yi ta fito falo ta zauna, sai da ta ji motsin su Murjan ta koma ɗaki, tana jin hirarsu cikin nishaɗi a falon, da alama karyawa suke. Murja har da shagwaɓarta kamar yacce ita ma take yi wa Habun, wai sai ga shi ya rufe ido ya sake ta a kan Gwaggo. Hawaye kawai take tana tunanin su Sultana, da ƙila a yanzu suna cikin damuwa da rashin ganinta. Babu ko mayafi bai bar ta ta ɗauko ba, ya wurgo ta waje. Habun da ta sani a cikin hayyacinsa ba zai taɓa iya mata haka ba, dole juyar masa da kai aka yi. Haka ta rinƙa zuba tsaki tana jiyo hirar su Murjan da take ganin da gangan ma take wulaƙanta ta. Yau banda ƙaddara mai zai kawo ta gidan Murja, har ta rinƙa wani ɓata lokacin da za ta taimaka mata. Sai wajen 12 Murja ta shigo ɗakin. Zinatu kuwa da yake nema take haka ta haɗiye ɓacin ranta ta nutsu. Ta baje kunnuwanta tana jin maganar da Murjan ke yi, bayan ta zauna a gefen gadon. Ba a zama haka Zinatu. Babu yacce za ki saki jiki ki yi tunanin za ki samu duk yacce kike so ba tare da kin bi ta ƙarƙashin ƙasa ba. Iya so ba zai saka wai ki samu yacce kike so ba, sai kin haɗa da mallaka. Ni na ɗauka ma kin mallake naki mijin, don har marasa kuɗin yanzu mallake su ake yi. Don yawancin mazan yanzu idan ba mallake su kai ba ka shiga uku. Ka ɗaura aure da hawan jini da takaici. Don idan ba a miki kishiya ba haka danginsa za su sako ki a gaba, amma kina mallake shi fa, shi kenan sai yacce kika yi da shi. Don haka yanzu taimakon da zan miki shi ne, zan haɗa ki da malamina da zai yi miki duk abin da kike so.
Matsalar ba a samun ganinsa sai ran Alhamis, kin ga kuma yau Lahadi. A sati sau ɗaya yake aiki, don haka gaggawa yanzu ba naki ba ne. Haƙuri za ki yi har zuwa ranar Alhamis ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku Murja. Ta ina zan iya jira har Alhamis? Kin san mummunan mafarkin da na yi kuwa bayan wannan malamin naki ba wanda zai iya yi min aiki da gaggawa. Matsalar ki fa garaje Zinatu. Nan da kwana huɗun ne ba za ki iya jira ba. Ni ba wanda zai iya taimaka miki da na sani sama da shi, don aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Kina zuwa wajensa a ranar zai miki aiki. Kafin ma ki baro can Habu zai haukace a neman ki. Ba iya Habun nake son yi wa aikin ba Murja, wannan gwaggon tasa nake so a yi min maganinta. Habu ya tsani ganinta ya daina jin maganarta. Ni so nake ma ya rinƙa wulaƙanta ta. Don ban da kar na yi kisan kai da na ce a kau da ita gaba ɗaya na huta. Ita kuma wannan Shamsiyyar a raba ta da Habun ya mata irin dukan da ya min ya sake ta. Murmushi Murja ta saki tana, ai duk wanda zai je wajen malami ai ba shi da wani imani. Ki kau da ita kawai ki huta. Duk wanda zai saka a yi ma kishiya ai ya cancanci sheƙewa. A'a Murja, baƙin ciki dai nake so ta sheƙe ta. Don idan har an mallake min Habun wallahi sai ta yi kuka. Duk takurar da ta min sai na rama. Ai fa, idan kika je wajen mutumin nan fa kin gama mallake Habu, sai dai ki jira zuwa Alhamis ɗin. Ina tsoron Habu ya taɓa wannan yarinyar don ni ya tsorata ni jiya da na ga kamar ya damu ma da yarinyar nan. Ban da cin mutunci budurwa ce fa da ƙyar idan za ta girmi Amjad, wai ita wannan gwaggon za ta aura masa. Duk kar ki damu ki bari ran Alhamis ɗin zan daure na tashi da wuri sai mu tafi. Ina tsoron mafarkina ya tabbata Murja. Zinatu ta ce cikin tsananin damuwa, don hararo ma Shamsiyya da Habu a waje ɗaya ƙila dai mafarkin da ta yi da gaske ne. Da ƙyar ta ci abinci, duk zuciyarta na can gida. Ji take kamar ta tafi gidan. Kwana huɗun nan da Murja ta ɗibar mata gani take shekara 4 ne ba za ta iya jira ba. Ko ta kan sallah ba ta bi ba. Haka ta rinƙa sakin ajiyar zuciya a ɗakin tana juyi. Don Murja fitar ta ma ta yi ta bar ta a gidan. Gani take Murjan ma daɗi take ji na halin da ta tsinci kanta a ciki. Idan ba haka ba ai ko yaya ne ba za ta rasa wani da zai mata aikin ba. Wajen ƙarfe 6 na yamma bacci ya ƙara sace ta. Duk kuma ba sallah da ta yi, mafarkin da ta yi ta sake irinsa sak. Ta tashi a firgice tana haɗa zufa. Ko da ta duba agogo sai ta ga wajen 7. Waje ta fito da sauri ta tarar da Murja da yaranta a gaban TV suna kallo. Daga yadda Murja ta ɗora ƙafa ɗaya a kan ɗaya tana kallon TV, ga yaranta a gabanta, ya sa su Sultana ƙara faɗo mata da tunanin ita ma fa shekaran jiya tana hakimce a falo haka da yaranta, sai ga ta a raɓe a gidan Murja. Zinatu ya dai na gan ki a firgice? Na sake irin mafarkin da na yi ɗazu Murja. Ba ni da natsuwa, hankalina ya kasa kwanciya. Don kin sa haka a ranki ne fa shi ya sa kike ta mafarki da Zinatu. Ba na so mafarkina ya tabbata Murja. Zuwa gidan zan yi don ba zan iya jira har Alhamis ba. Zan je ko ba zai maida ni ba na ce masa zan zauna a ɗakina har zuwa na haihu, don ba zai yiwu ya kore ni da tsohon ciki ba. Ina ga dabarar da zan yi kawai kenan Murja. Ina keɓewa da Habu zan iya shawo kansa ya maida ni. In ya so daga baya sai ya maida ni. Ba zan iya ƙara kwana a nan Shamsiyya na gidana ba. Wannan ma dabara ce, ki je ɗin ko mai ake ciki dai kya sanar min. Da sauri Zinatu ta gyaɗa mata kai. Ta koma ɗaki ta ɗauko hijabin Murjan da ta ba ta tun jiya, wai ta yi sallah da duk ba ta ma da natsuwar yi, sai dai duk ta rama daga baya. Ji take kamar ta tashi sama, a lokacin da ta ɗauki hanyar gidan Habun. Ko da ta isa ba ta tsaya ɓata lokaci ba ta hau buga ƙofar don a kulle yake. Amjad ne ya zo ya buɗe ƙofar yana ganin ta ya ce, Momi ke ce? Amjad ina babanku? Yana falo. Wancan tsinanniyar yarinyar da aka kawo jiya fa? Ita ma tana can fat ɗinki, Daddy ya maida kayanta can. Ji ta yi kamar Amjad ya buga mata guduma a kai. Ta saki baki tana kallon Amjad ƙirjinta na bugun tara-tara da tunanin mafarkin da ta yi. Jikinta rawa kawai yake yi. Ta nufi fat ɗinta da bala'in sauri. Tana zuwa ta ga ba kowa a falon. Ido a rufe ta nufi ɗakinta tana hararo ganin Shamsiyya da Habu a gado. Tana ƙoƙarin tura ƙofar Habu ya buɗe ya fito. Shaf ta manta ma da sakin ta ya yi ta jefa masa tambayar. Habu ka ce min ba ka son Shamsiyya. Wani irin kallo ya mata da ya sa ta tuna fa ya sake ta. Ta kasa yarda Habu ne ya canza haka lokaci guda. Tsawon da ya sake daka mata da tambayar ki na ce Uban me kika zo nema? Habu, shekara 16 ba wasa ba ne ba. Babu yacce za a yi ka sake ni da tsohon ciki ka ƙara da korata. A yanzu na wuce zuwa gida da sunan an sake ni ga ciki. Don haka idan ba za ka mai da ni ɗakina a kan kuskuren da na yi ba, wallahi sai na haihu zan bar gidan nan. Ba dai a gidana ba Zinatu. Ba ki isa ki zauna min a gida ba. Tunda har na sake ki idan ina ganin ki wallahi zan iya datse ragowar igiyar da ban ga ta inda zan ƙara ganin farinki ba. Bayan kin zagi mahaifiyata a gabana, ban ga ta inda zan iya zama da ke har wai na yi tunanin mai da ke ɗakinki ba. Don haka, Zinatu ki fitar min daga gida. Wallahi ba ki isa zama gidan nan ba. Zinatu hawaye kawai take tana kallon Habun da take hango tsanarta a idonsa. Ba za ta so ya datse ragowar igiyar ba. Duk da taƙamar da yaranta suka mata, suna murnar ganinta. A lokacin da suka jiyo muryarta suka fito daga ɗaki da gudunsu. Haka Habu ya daka musu tsawa ya ce su koma ciki, har da marin Sultana da ta so tuɓurewa. Gani take kamar dai ba Habun da ta sani ba. Yau ban da cikin da ke jikinta ba ta ga abin da zai hana ta daka tsalle ta shige ɗakinta, ta raba Shamsiyya da numfashinta ba. Ta tsani Gwaggo da Shamsiyya. Ba ta san wanda ta fi tsana ma a cikin su biyun ba. Ba ta ga akwai wani abu da za ta iya yi Habu ya saurare ta ba. Tana ji tana gani ta ƙara barin gidan, Habu ya sa wa ƙofar sakata. Ta kasa yarda wai ɗakinta yanzu ya zama mallakin Shamsiyya da ta ji ta kulle ƙofar ta ciki a lokacin da Habu ke magana. Yanzu sai ta rinƙa murna ita kaɗai ce a gidan ta yi nasarar korarta. Shamsiyya kuwa jikinta rawa kawai yake yi, a lokacin da ta ji muryar Zinatu a falon. Jiki na rawa ta nufi ƙofar ta kulle don bala'in tsoron Zinatun take. Ta san dole ta dawo, shi ya sa ta nuna wa Habun ba ta son dawowa fat ɗin Zinatun, amma ya dage. Tana jin duk abin da suke daga falon har fitar Zinatu da dawowar Habun da ya zo yana buga ƙofar ɗakin nata. Amma haka ta kwanta ta ƙi buɗewa, har sai da ya gaji don kansa ya bar buga ƙofar. Habu kuwa a ɗakinsa ya je ya kwanta, da ya ga Shamsiyya ba ta buɗe ƙofar ba. Ya riga da ya fahimci tana da bala'in tsoro, ba wai kuma tsoronsa take ji ba, tsoron Zinatun take ji, da ya ga ƙarfin halinta na zuwa har da masa tambayoyi. Har yanzu bai ji zuciyarsa za ta iya saukowa har ya yi tunanin mai da ita ɗakinta ba, ƙila sai a gaba zai ji zuciyarsa ta sauko, duk da shi ma rashin nata na azabtar da zuciyarsa, don yana son ta, kamar maraya yake jin sa da rashinta. Ɓacin ran da yake ciki ya hana shi ma barin zuciyarsa ta yi tunaninta. Da a ce ma ta yi hankalin zuwa wajen Gwaggo ta kama ƙafa da ita, zai iya ganin hankalinta, ko da ba za ta fito ta faɗa wa Gwaggo abin da ta aikata ba, don shi ma kansa ba zai iya faɗa wa Gwaggo cewar zaginta Zinatun ta yi ba. Amma dai da ta je ta ba wa Gwaggo girmanta, ta ba ta ma haƙuri a kan abubuwan da suka faru a baya, sanin da ya yi wa Gwaggo sai ta sako ta a gaba, ta tilasta masa a kan ya maida Zinatun, kuma da ta yi hakan zai iya maida ita. Amma tunda duk ta ƙarfi take so ta dawo, zai ba ta mamaki, ko waiwayarta ba zai yi ba, ko da zai mutu saboda rashinta kuwa. Washegari wajen 8 har Shamsiyya ta gyara ko'ina ta haɗa musu karin safe. A kunyace ta gaida shi ya amsa cikin sakin fuska. Sai da ya ci ya ƙoshi ya ce mata ya fita aiki. Ta masa fatan dawowa lafiya ko iya haka ya samu abin da bai taɓa samu a wajen Zinatun ba. Ya saba da rashin karyawa a gida, saboda Zinatu ba ta girkin safe da wuri, sai 9 ma take tashi. Rabon da haka kawai ya sa ƙafarsa ya je gaida Gwaggo ba tare da ita take neman sa da kanta ba, har ya manta. Duk bai san mai ya hau kansa da ya nemi juya wa Gwaggo baya ba. Rabon da ya yi hira da Sule na 'yan uwantaka tun kafin ma ya auren Zinatu. Duk da kuɗin da ya yi ya sa ya canza, amma ba canza can da zai juya wa nashi baya ba. Sai da Zinatu ta shigo rayuwarsa ta rinƙa gano masa matsalolin Sule da duk wanda ya shafe shi. Duk sai a yanzu ya fara gane kurakuran da ya tafka. Wajen 10 ya yi fakin a ƙofar gidan Sule da abubuwan da ya siyo musu. Ya ɗauko daga bayan but ya shiga cikin gidan bakinsa ɗauke da sallama. Hanne ce ta amsa sallamar daga kicin. Ko da ta fito yana kallon yacce fuskarta ta ɗan nuna alamun kaɗuwa da ganinsa, wanda duk hakan bai masa daɗi ba. Gaisuwar da ta masa ya amsa kansa tsaye ya shiga ɗakin su Amira da a nan Gwaggo take, nan kuma yake jiyo maganar Sulen. Sai da ya cire takalminsa ya shiga ɗakin da sallama. Sule na zaune a ƙasa yana shan kunu da ƙosai. Gwaggo ita ma tana daga sama karyawar take da alama hirarsu suke na uwa da ɗa. Gwaggo cikin tsananin farin ciki ta amsa sallamarsa tana, "Habu, auren nan da ka sake alheri ne a gare ni. Yau ga shi da kanka ka zo gidan nan ba tare da ni nake neman ka ba.
Murmushi ya saki ya samu waje ya zauna yana satar kallon Sulen da ya haɗa ransa, ya fara ƙoƙarin jan ƙafarsa da ya lura yana masa ciwo har a lokacin.